Da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kamar koyaushe a yau ma. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta miƙa tayi na ƙarshe ga ɗan wasa Kylian Mbappe a kasuwar musayar 'yan wasa a watan Janairu. A cikin 'yan makonnin nan an samu shawarwari daga cikin ƙungiyar da ke cewa za su karkata akalarsu kan ɗan wasan Manchester City Erling Haaland a madadin fitaccen ɗan wasan Faransa, amma za su yi ƙoƙari su ƙara tuntuɓar ɗan wasan na Faransa. Kamar yadda aka rawaito cewa Real Madrid za ta gabatar da tayi ga ɗan wasa Kylian Mbappe a farkon watan Janairu, ranar farko, yayin da ya rage ƙasa da watanni 6 a kwantiraginsa da Paris Saint-Germain. Sannan za su ba shi wa'adin makonni 2 har zuwa ranar 15 ga watan Janairu da ya karɓi tayin nasu. A baya ya ƙi sanya hannu domin ya ci gaba da taka leda a Paris Saint-Germain a shekarar 2021, lokacin da Real Madrid ta yi tunanin ƙulla yarjejeniya da ɗan wasa Kylian Mbappe, amma a wannan lokacin Mbappe bai sami ya amince ba. Idan Mbappe ya jinkirta ko kuma ya ƙi amincewa da tayin Real Madrid, za ta karkata akalarta kan neman ɗan wasan Manchester City Erling Haaland, kamar yadda ɗan wasan ɗan ƙasar Norway Erling Haaland yake tattaunawa da ƙungiyarsa ta Manchester City. A baya, an bayar da rahoton cewa Erling Haaland ya gaya wakilinsa yana son tafiya Real Madrid, kuma akwai dalilai da yawa da za su iya zargin cewa zai dace da ƙungiyar. Daga ɓangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, ɗan wasan Manchester City Donny van de Beek ya nuna sha'awar taka leda a Barcelona, inda ɗan wasan na tsakiyar ɗan ƙasar Holland mai shekara 26 ke fatan cike gurbin da aka samu sakamakon raunin da ɗan wasa Gavi ya samu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Liverpool sun tura wakilai da su kalli wasan ɗan wasan bayan Bayer Leverkusen da Netherlands Jeremy Frimpong mai shekara 22 a ƙarshen mako. Ita ma Juventus a shirye take ta bar ɗan wasan gefe na Ingila Samuel Iling Jr barin ƙungiyar idan Tottenham da Newcastle na cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan mai shekara 20. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta fuskanci hamayya daga aƙalla ƙungiyoyi biyu da ke wasan Premier wajen zawarcin ɗan wasan tsakiya Joe Palhinha mai shekara 28 a watan Janairu. Wataƙila Bayern Munich ta kasa sayan ɗan wasan tsakiyar Jamus mai taka leda a Bayer Leverkusen Florian Wirtz, yayin da Manchester City da Liverpool suke ƙara ƙaimi wajen ɗaukar ɗan wasan mai shekara 20. Ɗan wasan Uruguay Luis Suarez mai shekara 36 na gab da sake haɗuwa da Lionel Messi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami kan yarjejeniyar shekara guda. Aston Villa ta sanya farashin fam miliyan 110 kan ɗan wasa Luis fiye da abin da Arsenal ta biya kan ɗan wasa Declan Rice a kakar da ta wuce domin kare muradinta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad ita ce ke kan gaba, ita ce ke gaba-gaba wajen ɗaukar ɗan wasan Manchester United da Ingila Mason Greenwood mai shekara 22, wanda aka ba da shi aro a kulab ɗin na Getafe ta La Liga. Sai dai abu mai wuya ne ya koma taka leda na dindindin a wurin saboda yawan kuɗin da za a kashe. A wani labarin kuma, Manchester United za ta samu damar ɗaukar ɗan wasan gefe na Borussia Dortmund, ɗan wasan gefe Donyell Malen mai shekara 24, idan ɗan wasan Ingila Jadon Sancho mai shekara 23 ya bar ƙungiyar ta Manchester. Ɗan wasan tawagar Najeriya Victor Osimhen ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa a Italiya bayan rawar da ya taka a ƙungiyar ta Napoli a kakar wasa da ta gabata. An karrama ɗan wasan na Super Eagles a ranar Litinin bayan da ya bayar da gudunmawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ta lashe gasar Serie A na farko bayan shekara 33. Osimhen ya ci ƙwallo 26 a Serie A a kakar shekarar 2022 zuwa shekarar 2023, wanda ya sha gaban George Weah a tarihin yawan cin ƙwallaye a gasar. Tsohon ɗan wasan na Lille da Wolfsburg ya zama na farko a Afirka da ya lashe kyautar. Wanda suka karɓi kyautar a baya-bayan nan sun haɗa da ɗan wasa Zlatan Ibrahimovic da Andrea Pirlo da Cristiano Ronaldo da zakaran bara Rafael Leao. Osimhen na fama da jinya a kakan nan, amma matashin mai shekara 24 ya ci ƙwallaye shida a wasa 10 da ya buga kawo yanzu, ya kuma buga wasa a ƙungiyar ta Walter Mazzarri da ke jan ragama a wasa da Atalanta a ranar 25 ga watan Nuwamba, wanda ya canji ɗan ƙwallon. Super Eagles za ta buga gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a yi a Ivory Coast tsakanin watan Janairu zuwa Fabrairun shekarar 2024 a Ivory Coast. A fannin mata kuwa, 'yar ƙasar Malawi Tabitha Chawinga ita ce ta lashe kyautar, wadda ta ci ƙwallo 23 a Inter Milan mai shekara 27, wadda ke buga wasannin aro a Paris Saint-Germain. Ta zama mace ta farko da ta lashe kyautar a gasar mata ta Italiya. To sai dai Chawinga ba ta cikin 'yan takarar gwarazan ƙwallon ƙafa ta Afirka a bana. A ranar 11 ga watan Disamba ne hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka za ta sanar da gwarazan ƙwallon ƙafa ta bana a Marrakesh da ke Morocco.
Daga ɓangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta fuskanci hamayya daga aƙalla ƙungiyoyi biyu da ke wasa a Premier wajen zawarcin ɗan wasan tsakiya João Palhinha mai shekara 28 a watan Janairu. Wataƙila Bayern ta kasa sayan ɗan wasan tsakiyar Jamus mai taka leda a Bayer Leverkusen Florian Wirtz, yayin da Manchester City da Liverpool sun ƙara ƙaimi wajen ɗaukar ɗan wasan mai shekara 20. Ɗan wasan gaban Gremio da Uruguay Luis Suarez mai shekara 36 na gab da sake haɗuwa da tsohon abokin wasansa na Barcelona Lionel Messi a Inter Miami kan yarjejeniyar shekara guda.
A tashar nan tamu da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryen ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.